Suke bin Malam Sadiq bashi, ana bin Malam Sadiq Pharmacy bashi sama da naira miliyan 8, sama da naira miliyan 8 ga kwamanda, haka ne? Getting to 9 million. Mutumin da muka san kadai ya bamu taimako a wannan abun, muka rage wa Malam Sadiq abin da ake bin sa bashi, shine Dr. Jamilu Isiyaka gwamna. Naira miliyan 3 ya ɗauka ya bayar, ya ce a rage wa Malam Sadiq bashin da ake bin sa. Kai dan iya baka iya yi mana komai ba, kuma dole sai mun zo mun ce kai.
Tabbas Dr. Jamilu Isiyaku gwamna.
Na'am. Abin tambaya a nan wajen shine, akramakallahu, shin shi ɗan iyan kun je kun tambaye shi ya ba da taimako ko gudunmawa ga irin bashin da ake bin Malam Sadiq Pharmacy, shi ɗan iya bai baku ba? Ya kamata ka zo ka ba mu wannan amsar, akramakallahu. Kun je kun tambaye shi bai baku ba, ko kuma dai kawai daɗin zance ne yasa, ko kuma neman ɓatanci? Yanzu idan muka ce za mu dawo da irin wannan maganar a gare ka, sai a ce mun maka rashin kunya, wanda ba fatanmu ba kenan. To amma tsakani da Allah, wannan bayanin in dai ba haka ba ne, to gaskiya akwai rashin adalci a cikinsa. Dalili shine, babu yadda za a yi a ce Malam Sadiq ya mutu ko ya bar duniya a nan. Malam Sadiq, kun zo kun zauna kun yi lissafin irin abubuwan da ake bin Malam Sadiq. Yanzu don Allah, da ni da nake ji na ji wannan abu, da sauran 'yan uwa da suka saurara, wane ne ya san cewa yau gashi ana bin Malam Sadiq wannan bashin in ba da ka fito ka faɗa ba? Balle shi malam da kake magana yana can Abuja ko yana can inda yake. Ya za a yi ya sani in dai ba ku kuka faɗa masa ba a mazaunin ku na kwamiti mafi kusa da Malam Sadiq, in ba ku kuka gaya wa malam ba? To idan ba haka ba, malam, me ya kawo wannan maganar nan wajen? Idan ba ku nemi taimakonsa a kai ya ƙi bayar ba, me ne ya kawo wannan maganar? Kun kawo wannan maganar ne sabili da ku ɓata malam, ko kuma kun kawo wannan maganar ne saboda ku nuna shi bai cancanci ya zama gwamna a Gombe ba? So mu yi wa kanmu adalci tsakani da Allah. Har yanzu kun gagara fito da wata ƙwaƙƙwaran hujja wacce za ta iya sawa mutane kada su zaɓi malam a mazaunin gwamnan jihar Gombe. Kuna ɗauko maganganu ne kawai wanda kuke ganin hakan zai sa ya ɓaci. Kuma muna tabbatar muku al'umma sun riga sun karɓa, sun riga sun gamsu. Saboda irin wannan mulkin da ake yi a wannan zamani, tsakani da Allah, ka gaya mu, kai kanka ka zauna ka shiga ɗaki ka yi wa kanka tunani, ya karama kallahu. Don girman Allah, wane ne ya kai wannan bawan Allah, don girman Allah, quality ya zama shugaba? Saboda menene? A gwada a gani, kuma an gwada. Kai da kanka a cikin maganganunka a baya ba irin maganan da ka faɗa ba irin na qualities ɗinsa. An buga, an buga, EFCC sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, amma sun gagara kama shi da wani laifi. To daga lokacin da kai wancan bayanin, gafarta malam, zuwa yanzu, shin malam an sake bashi wani mukami ya riƙe wanda ya zalunci al'umma ko kuma wanda ya gaza akan aikin da aka bashi? Ya kamata ka fito ka dinga irin wannan bayanin. In ba irin wannan bayanin ka fito ka yi mutane ba, wallahi ba za su gamsu da kai ba. Kawai sai dai mutuncin kai ta zubewa idon al'umma, saboda ƙoƙari kake ka ɓata mutum da abun da bai yi aikata ba. Ƙoƙari kake ka ɓata mutum, wanda mu kuma muna ganin haka bai kamata ba a wajenka, kai a mazauninka, yanda al'umma suke sauraron ka, suke jin ka, bai kamata a wajenka kai mu dinga jin irin wannan maganan ba. Ya kamata ka zo da hujja wacce zai sa al'umma su gamsu da magananka. Amma ka ce mutum ɗaya ne ya ba da taimako naira miliyan 3. So akwai wanda kuka je kuka tambaye su kenan wanda ba su bayar ba? Bai kamata ka wuce wannan gaban ba kai wa mutane jawabi ba. Al'umma wannan bayani muke buƙata sosai a wannan wajen. Ya kamata yi wa mutane bayani. Shin ya je wurin ɗan iyan ya tambaye shi bai bayar ba? Ko dai ita zabiya kawai ta fito ta yi ca kawai ta ɗauki hankalin mutane? To yanzu kuma al'umma hankalinsu a nitse ke, a kwance ke, a cikin jikinsu, suna tantance maganganu kawai, ba wai su zo su ɗauki daɗin zance kawai da zaƙin murya cau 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 ba. A'a, ka fito ka yi bayani, ka fito ka yi wa mutane bayani da za su fahimta. Akramakallahu, muna neman ƙarin bayani, a gaya mana.
Shin cewa an je an tambaye shi ya ƙi bayar ne? Eh, an tambaye shi, ga hujjoji, mun tambaye shi ya ce ba zai bayar ba ko ya ƙi bayar. Wanda ina kyautata zaton cewa wannan inda ce ka buɗe wannan taimakon, ai al'umma da dama za su ba da taimako. Ai al'umma ko a masallacinka, ina kyautata zaton wa al'umman da suke masallacin za su iya ba da kaso mai tsoka ko su iya ba da gaba ɗaya abin da ake nema a juma'a ɗaya. Yau da za ka sa akawun na Malam Sadiq, ana neman taimakonsa ga halin da ya tafi, wallahi ina kyautata zaton wa al'ummar jihar Gombe yadda suke son Malam Sadiq za su ba da abin da ya fi haka. Amma ba mu ji ba. Amma yau gashi kana ƙoƙari ka ɓata wani wanda babu hujja. Amma in akwai hujja muna saurare, tunda ka ce in an matsa za ka ci gaba da bayani, mu ma kuma insha Allah za mu ci gaba da bayani ko akan wannan abun naka ma. In Allah ya yi muka ga akwai yiwuwar mu sake dawowa mu sake bayanin wani abu, wata gaba, za mu sake dawowa insha Allah. Al'umma dai ku tabbatar muna jiran wannan amsar abin da ya faɗa ɗin. Gaskiya muna jiran ta wannan amsar. Yauwa, ya faɗa mana cewa lalle lalle an bayar.
San abin da muka gano Akalla waɗanda suke bin Malam Sadiq bashi, ana bin Malam Sadiq Pharmacy bashi sama da naira miliyan 8, sama da naira miliyan 8 ga kwamanda, haka ne? Getting to 9 million. Mutumin da muka san kadai ya ba mu taimako a wannan abun muka rage wa Malam Sadiq abin da ake bin sa bashi shine Dr. Jamilu Isiyaka gwamna. Naira miliyan 3 ya ɗauka ya bayar, ya ce a rage wa Malam Sadiq bashin da ake bin sa.
To kaga sai ka gaya mana waye kuma kuka nemi taimakon shi wanda ya gagara bayarwa. Wannan amsar muna ƙoƙarin jiranta gaskiya. Yauwa, Allah ya mana albarka gaba ɗaya ƴan uwa. Allah sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya riƙe mana harshen mu wajen ganin mu ɓata mutum da abin da bai dace ba. Allah sa mu dace.
Gwamna ya kira ni. Kul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Sai dai mutum ya mutu da bakin ciki wallahi. Amin amin. In dai wannan maganar cewa gwamna ya kira ni mun yi shawara shikenan ta saka wa wasu hukumi a wuyansu, suna nan ina wutar jahannama su fada. To in kun jima ba ku fada wutar jahannama ba. Yau ma ya kira ni, kuma gobe ma zai kira. Allah ya saka da alheri. An gane maganar da kyau ko? So wannan maganar da na faɗa ta tayarwa da mutane hankali. Dan me yasa zan ce gwamna ya kira ni? Ah, to dan me yasa ba zan ce ya kira ni ba? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da ni? To sai bayanai da ya kamata a ce na yi.
A akramakallahu, wani ma baya so, wani ma ba ma so ya fada wutar jahannama, balle mu ma mu fada wutar jahannama. Kuma akramakallahu, abinda baka fahimta ba, gaskiyar magana mu ba ma bakin ciki dan gwamna ya kira ka, kuma ba ma bakin ciki wani malami yayi alaka da gwamna. Hasali ma wannan farin cikin ya saka, ko wannan fatan ya saka kaga muke ta hoɓɓasa, muke ta ƙoƙari mu ga mun kawo Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda ya fito takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP mai alamar lema. Saboda kyakkyawan alaƙan malamai da gwamnati yasa muke ganin muna fatan mu ga mun kawo shi. Kaga in mun kawo shi shikenan, takurin kus an ma rufe bakin magana ko bakin menene zamu ce, saboda yanzu gwamnan malamin ne, wanda idan an ga malami ya haɗa alaƙa da gwamna, wataƙila sai ka ji ana cece ku ce, a'a malaman gwamnati, a'a malaman menene. To yanzu malamin ma kwacakon muke so ya zama gwamnan, wanda mun san dai kuma koma waye da ya yarda Malam Isa Ali Ibrahim Pantami kan malami ne. Wannan kenan. Dan haka mu akramakallahu ba ma baƙin ciki, kuma wallahi ba ma mummunan fata, saboda ba ma tsammanin za ku haɗa kai kai da mai girma gwamna ku kawo wani abu da zai cutar da al'umma. Wannan muna muku wannan kyakkyawan fatan. Amma mu akramakallahu bari mu gaya maka abu kaɗan daga cikin abun da suka dame mu, wanda ya sa kaga da dama muka fito muka yi maganganu a kai, wanda duk da ka ce an yi zagi, an yi waye waye, ni ban ji wannan ba, ba za kuma in ce ma an rasa ba, sabili da wani irin fahimtar da zai yi da kuma irin dokin zuciyar da zai hau wajen mai da martani, saboda maganar da ya ji wataƙila bata kamata daga gare ka ba, ya mai da martani da mummunan lafazi. So wannan muna roƙa dai in akwai wanda aka yi, wanda ya yi ma a yafe masa. Amma mu dai gaskiya abin da ya dame mu kaɗan shine, akramakallahu, daga cikin maganganun da ka faɗa ka ce mutumin da bai taɓa sanin kai waye ba, bai taɓa sanin kai waye ba, To mun kuma mun ga, akramakallahu, kai ɗin nan mun kalli wani bidiyon kamalan kayi wani jawabai dangane da wannan wanda kake magana a kayin nasa. Mun ga kayi wani bayani. To tsakani da Allah dole ne kanmu ya kulle, hankalinmu ya tashi, mu ga cewa a matsayin ganan babban malaminmu a ce ga maganan da yayi wancan, yanzu kuma ga wannan. To shi yasa mu muke ganin kamar akwai wani abu. Amma dai al'umma, bari dan kunna mana maganan wancan din mu ji. Na so a ce ma ina ɗora abun ne, to amma
Ni ma an turo min da nawa. Akwai shi kansa Honorable Isa Ali Ibrahim Pantami, shi ma labari ya iso mu cewa ya raba kayan abinci da kuma kuɗaɗe wa limamai da malamai a garin nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ma an turo min nawa. Eh, to ai ka san ai ya kamata ai ko? Eh, yau ni ma an turo min da nawa. Eh, ko ƙara mai ta ba ku ji ba. Ni ma an turo min da nawa. Allah ya saka masa da alheri. To muna masa addu'a, Allah ya kara masa lafiya da imani.
Amin. Na'am. To akramakallahu, kaji ɗaya daga cikin dalilan da yasa dole kanmu ya kulle a matsayinmu na masu ƙaramin ƙwaƙwalwa. Saboda yanzu a cikin wannan lakcan naka ta yau ɗin nan mun ji kayi dogon bayani, ka faɗi dalilin da yasa aka yi wannan lakcan. To amma akramakallahu, ai ina ga kaman kaji wannan abun da ake sakawa a haɗe da maganganunka da kai wanda kace bai taɓa sanin kai waye ba. Da ya kamata da ka zo sai ka haɗa ka mana bayani, ka gaya mana cewa wannan maganan da ka faɗa ma Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya raba wa malaman jihar Gombe abinci, kai ma an turo ma da naka. Da sai ka mana bayani ya aka yi aka turo maka da naka, akramakallahu. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka dame mu. Amma mu dai irin mu ba za mu muku rashin kunya ba, ba kuma za mu so mu ga an muku rashin kunya ba. A'a, babu wannan, akramakallah. Amma dai ku yi haƙuri, idan mun ga kun zo kun yi maganan da ba ita kuka yi a baya ba, za mu fito mu zo mu yi magana. Kaga irin wannan maganan malam, da dama mu masu ƙaramin ƙwaƙwalwa sai mu ɗauka a'a, ga maganar malam jiya, ga maganar malam yau, sai mu ɗauka a'a, wanda ya fi bayarwa ne, ko kuma wanda ya bayar ya ƙara ya bayar, to shine a gaba da ɗan uwansa. Gobe ma idan wani ya zo ya ƙara bayarwa ya fi na wani, sai ya zama ya wuce wannan. To sai mu ɗauka haka ne. Wataƙila kai kuma kaga ba haka ba ne. To bayani yanzu dai, akramakallahu, a yi haƙuri a mana bayani ya aka yi aka yaba a wancan karon, ya kuma aka yi yanzu kuma aka samu akasin haka. Akramakallahu, za mu so mu ji wannan abun. Da haka mu ba fatan mu mu ci mutunci ko mu yi bacin abun nan ƙazafi ko kuma wani abun nan ba. Ba mu da wannan fatan, ba mu da wannan niyan. Wannan dai ni yana ɗaya daga cikin kamar ni abun da ya kulle mun kai yasa ne magana. Kuma na ga akwai ƴan uwana da dama wanda suka fito suka nuna irin wannan maganan shine. Dan haka akramakallahu, idan akwai wani abu da kake ganin bai ba, to a fito aka mana wannan bayanin, wataƙila sai mu ƙara gamsuwa ko mu gamsu. Wannan dai shine a taƙaice. Don haka idan dama ta ba mu dama, duk da bidiyon yana da tsayi, maganan da kai na yau din, so akwai wasu maganganu da dama a ciki wanda muke da daman za mu iya tofa wani abu a kai. Su ma idan dama ya ba mu dama, insha Allahu za mu dawo mu zo mu tofa. Amma dai akramakallahu, wannan dai wannan akramakallahu, wannan maganan.
Ma an turo min da Shi kansa Honorable Isa Ali Ibrahim Pantami, shi ma labari ya iso mu cewa ya raba kayan abinci da kuma kuɗaɗe wa limamai da malamai a garin nan.
Yawa jama'a, ku sake ji dan Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ma an turo min nawa. Eh, to ai ka san ai ya kamata ai ko? Eh, yau ni ma an turo min da nawa. Eh, ko ƙara mai ta ba ku ji ba. Ni ma an turo min da nawa. Allah ya saka masa da alheri. To muna masa addu'a, Allah ya kara masa lafiya da imani.
Na'am, to kaga ashe malam, ashe shi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami yana bayarwa, wataƙila bayarwar nasa ne ya tsaya a wancan lokacin, ko kuma bai iso zuwa yanzu ba, ko kuma ya yi kaɗan da na wa'annan shine. Amma ba wai a'a Malam Isa Ali Ibrahim Pantami bai cancanci ya zama gwamna a Gombe ba ne.
Ina kyautata zaton dai kamar haka malam yake nufi. Da haka yan uwa masu sha'awan su zaɓi Malam Isa Ali Pantami, to dama ne wannan. Kun ji dai dalilin malam wanda muka ji ya faɗa a baya, yanzu kuma ga abin da ya faɗa. Da haka duk mai niyyar zaɓen malam ya fito, ya fito, ya fito. Yawa, ku zo mu haɗa mu zaɓi malam. Idan malam ya zama gwamna, kun ga an huta da cece kuce. Ba wani malamin da zai je gaban wani gwamna ma balle ya ce wani. A yanzu malamin shine gwamnan, malamin shine gwamna. Tunda dai ban ji an ce a'a, malam ba in ya zama gwamna, a'a, kaza, bai cancanci ya zama gwamna ba saboda azzalumi ne, a'a, a'a, duk babu wannan abu. Shi ma na san malam bai zargi dan uwansa malami da wannan ba. A'a, kawai dai abun da dai shine. Dan haka dai kawai yan uwa, ina ga kaman wannan shine. Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace.